Wallahi duk inda za mu je, za mu je a kawo.
Wallahi ƴaƴanmu su fito, Allah ya fito mana da ƴaƴanmu.
To mu muna gudun kar sai mun tafi kuma a zo a sake su, mu amai da mu talaka, ba mu da amfani kenan, ba mu da yanci.
Sace-sacen yara dai yana ta ƙara ƙaimi a Unguwar Rimi da ke a garin Kaduna. Yanzu haka nan ina gaban police station ne da ke a Unguwar Rimi, inda mata daban-daban suka zo suka yi dandazo domin 'ya'yansu da ake sacewa. Wannan abin ya sha faruwa, ba wai tun yau yake faruwa ba, ya ɗauki lokaci mai tsawo ana ta yin shi. Yanzu zan haɗa ku da mutane domin ku ji abin da suke cewa.
Ke faruwa da mu, ana ɗauke mana yara a cikin unguwa. Wannan yarinya yayana ne, yau almost 7 months ba mu ganta ba, tasowar hadari aka ɗauke ta, mun kawo report, ba wani abu da aka bi akai. Yanzu gashi Allah ya bullo, an ga an ɗauke yarinya, really an kama su a hannun mamanta. Yanzu magana ya taso, amma an hana mu shiga station, an bar mu a bakin station, an ce mu je mu zanga-zanga, za a bi kadin abin. To mu muna gudun kar sai mun tafi kuma a zo a sake su, mu amai da mu talaka, ba mu da amfani kenan, ba mu da yanci.
Yanzu haka mutane nawa aka kama, waɗanda aka kama?
An kama mutum uku a cikinsu. Yanzu an kama mutum uku a cikinsu, maza biyu, mace ɗaya.
Da farko suna Abubakar Usama Unguwar Rimi. Abin da ke tafe da mu, mun zo mun tadda halin da ake ciki ne da muke zargin wasu mata da wasu matasa suke sace 'ya'yan mutane a unguwa. Yanzu mu a Unguwar muna da list na mutum kusan tara 'ya'ya da aka sace. To alhamdulillah, yanzu halin da ake ciki ainihin nasara, an kama mutum huɗu, suna division ɗin Unguwar Rimi. To muna jawo hankalin iyayenmu, hukuma na sama da na tsakiya da mai girma gwamna Uba Sani, mun san jajirtacce ne, da kwamishinan 'yan sanda na yanzu, dan Allah a yi da gaske a taimaki iyayenmu mata. So haihuwa na da wahala, su ke kula da 'ya'ya, mu mazaje muna can wurin neman abinci. Dan Allah hukuma ku shiga da ayi da gaske, matan da suke hannu ka a zo a bi wani hanya a sake su, a zo a yi bincike na gaske, dan abin nan ba shari ba ne ba. An sace 'ya'ya tara, kuma wannan da aka kama yanzu an kama sun sace shi. Da kuma na kira hukuma, dan Allah ku sa hannu, ka a zo a mana fan ƙarfi a ce yau gobe a ce mutane an sake su. Da yana jawo tashi hankali, yana kawo rashin zaman lafiya wanda ba ma fata. Mai girma gwamna Uba Sani, dan Allah ka cikin wannan lamarin.
Jika ta ce aka ɗauka jiya, to shine Allah yake tona asirin yarinyar, muna tare da ita uwarta, ita kuma 'yar ta zo ta ɗauke mana ya.
DPO ya tabbatar min da aukuwan wannan abin, sannan kuma ya gaya min cewa wannan case ne babba wanda ba a nan Unguwar Rimi za a solve ɗin shi ba, za a kai shi state CID ne, wanda kuma hakan yake nuna cewa idan har mutane ba a bi masu haƙƙinsu ba, to mutane a ɗaure suke kuma jira kawai suke domin su yi abin da bai dace ba. Muna kira da gwamnan Uba Sani da duk wanda yake da alhaki akan wannan abin da ya yi abin da ya dace domin a kamo wa'annan mutanen, ko kuma su mutanen da aka kama a hukunta su. Iya yanzu dai an kama mutane huɗu wanda ake zargin su da wannan satan, mata guda uku da kuma namiji guda ɗaya. Sannan DPO ya tabbatar min da cewa ɗaya daga cikin su ma daga Sabo yake zuwa har nan Unguwar mai sata, sannan ya tafi da su. Allah Ubangiji ya sa mu dace.